To fa, halin yanzu Hollywood ta America tana faman jijjiga domin case ɗin Puff Daddy ya biyo ta kan Jay-Z. Kuma halin yanzu hankalin Beyonce a tashe yake domin Jay-Z mijinta ne, kuma in dai zargin da ake masa ya tabbata akan shi ba zai iya affecting career ɗin. Kan taka ce muku da ɗaya daga cikin wanda suka yi Puff Daddy ƙara a kotu. Ta fito ta ce a shekarar 2000 fa Puff Daddy da shi da Jay-Z su ne suka haɗu suka yi mata fyaɗe. Ai kuwa faka faka ba a yi sakwanni ba sai gashi Jay-Z ya fito ya saki letter daga lawyer ɗin shi. Kalmar ki gani paragraph by paragraph. Duba da cewa su suka yi ƙarar kotu fa ta ce sake sunanta fa. A cikin letter da ya saka yake cewa me yasa ba ki bayyana kanki ba, za ki ce ki ɓoye sunanki ni kuma ki ɓata min sunana. Inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yana cewa shi bai yi ba kuma ba zai ɗauki wannan abin da mataki ƙarami ba, zai ɗauki babban mataki a kai. Ɗaya ɓangaren ku hankalin Beyonce duka yanzu a tashe yake domin Jay-Z mijinta ne, kuma in dai aka kama shi da wannan laifin fa zai iya affecting ɗin career ɗinta. Idan ba ku manta ba, a farko ana zargin Kardashians da halartar party ɗin Puff Daddy, wanda kowa yana zargin da cewa sunan zai iya fitowa. Ɗaya ɓangaren kuma wannan shi lawyer da yake wakiltar waɗanda P Diddy ko Puff Daddy ya zalunta. A inda ya ce a halin yanzu akwai kimanin mutane 100 suna ɗauke da case ɗin ƙarar Puff Daddy kawai, wanda ya ce a cikinsu idan ku ji sunan mutanen da aka lissafo za ku sha mamaki. Kawai aka ji sunan Jay-Z ya faɗo, kuma sannan ya fito ya ba Jay-Z martani bacin da Jay-Z ya saki wannan letter ɗazu. Inda yake cewa jama'a su shaida da cewa fa Jay-Z ya maka shi a kotu, ya nemi jama'a da su kawo masa ɗauki domin Jay-Z yana so ya ci zarafin shi ya wulaƙanta shi. Zai magana da nake gaya muku, a kowane lokaci 'yan sanda su yi arresting ɗin Jay-Z domin abin da ya faru da Puff Daddy kenan, saboda ana tsoron zai iya zuwa ya canja shaidun abin da ke faruwa. Kun san suna da power a America. To masu tagging ina gashi nan dai na kawo muku labarin. Allah ya sa mu dace.